Ran wata ya ɓace, ta yi replying message in ta yi replying video na yau. Dan na ce maza sun fi mata kyau. Ai ba ƙarya ne ba. In kuma kina son mu tantance ke da su waye wani kyau, ki daina bleaching, ki daina ƙara gashin doki, ki daina shafa foundation, ki fito natural yanda Allah ya yi ki. Sai mu tantance ke da su wane ne ya fi kyau. Bai yiwuwa ma ki haɗa. Na gaba ya riga ya yi gaba, ki yadda kawai. Ba za ki haɗa kanki da wanda zai hito wanka ba mai ba komai, zai iya zura rigan shi kuma ya fita lafiya lau ba. Kuma a misali ke za ki fita ki je ganin shi, sai kin feshe kila tularen ₦7,000 a jikinki, sannan ki shafa foundation, lakuta wannan, lakuta wancan, sa wannan sa. Kuma duk da haka in kika fita, kuka fita waje, still za a yi admiring din shi. Ke kuma fa sai da kika yi ya ƙare da wanga uban gashin dokin da za a sassa a kai. Haba mace, ba ma ki haɗawa. Dole ke maza.